Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya tare da ni Fatima Abdulhadi Hotoro. A yau muna 29 ga watan Rajab shekarar 1441, wanda ya daidai da 24 ga watan Maris na shekarar 2020. Tuba ga Allah da yin istighfari na yaye dukkan annoba da kawo arziki da ɗaukaka a cikin al'umma. Ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru ya bi sahun takwarorinsa gwamnoni na ba da umarnin rufe makarantun firamare da na sakandare da ke jihar a sakamakon barazanar cutar coronavirus. Kwamishinan ilimi na jihar Dr. Lawan Yunusa Ɗanzomo ne ya bayyana hakan, inda ya ce gwamnatin Badaru ya bada umarnin rufe duk wata makarantar firamare da take da sakandare da ke faɗin jihar. Ya ce ɗaukar matakin ya zama wajibi saboda ɓullar cutar a Najeriya da wasu ƙasashen duniya. Kwamishinan ya buƙaci iyayen yara da su ɗebo yaransu daga makarantu da suke. An dai rufe makarantun ne tun jiya Litinin 23 ga wannan watan. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya killace kansa tun bayan haɗa jirgi da ya yi da ɗan gidan Atiku Abubakar wanda ake zarginsa yana ɗauke da cutar coronavirus. Babban mataimakin gwamna na musamman akan harkokin yaɗa labarai Muktar M. Gidado ne ya bayyana hakan a wani saƙo da ya aika wa manema labarai a jiya. Muktar ya ce sun hau jirgi ɗaya da ɗan gidan Atiku wanda ake zargin na ɗauke da cutar daga Legas zuwa Abuja, inda suka yi musabaha hannu da hannu da shi. Duk da dai yanzu babu wanda ya nuna alamun kamuwa da wannan cuta, amma tuni an yi wa gwamnan da 'yan tawagarsa gwaji, wanda har yanzu sakamakon gwajin bai fito ba. Gwamnan ya ɗauki matakin soke duk wani taro ko wani abu da yake shirya yi har sai nan da kwanaki 14. Kuma sun baiwa ɗaukacin jama'a haƙuri, musamman wanda hakan zai shafa. Gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ganin cutar coronavirus wanda ta addabi ƙasashen duniya a halin yanzu ba ta shiga jihar Katsina ba. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake yi wa al'ummar jihar Katsina bayani akan wannan cuta ta coronavirus a gidan gwamnatin jihar Katsina. Masari ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta shirya matuƙa na ganin an samo kayan aiki da ma'aikatan lafiya domin ganin jihar ba ta samu ɓullar cutar ba. Haka kuma malaman kiwon lafiya a kowane mataki sun shirya tsaf domin ganin an killace waɗanda ake zargin yana ɗauke da wannan cuta. Har ila yau, a ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina na tunkarar wannan cuta, tuni ta rufe manyan makarantu da na firamare a matakin farko na kare yaɗuwar wannan cuta. Kuma tuni ma'aikatar lafiya ta jihar Katsina ta umarci manyan shaguna da inda ake gudanar da kasuwanci da su tabbatar sun tanadi sinadaran wanke hannu da kuma na'urar auna yanayin zafin jiki masu shiga shagunansu domin kasuwanci. Masari ya yi kira ga al'ummar jihar Katsina da su duƙufa da yin istighfari da addu'o'i domin tuba ga Allah yayin da ya ji kanmu ya kuma yaye mana wannan annoba da duniya ke fama da ita. Gwamnatin ta yi kyakkyawan tsari ta tanadi Gwamnatin ta yi kyakkyawan tsari da tanadi idan mutum ya ji wannan abu, wato daga cikin alamomi, ya garzaya asibiti domin asibitocinsu shirye suke su fara bashi taimakon gaggawa. Gwamnatin jihar Bayelsa ta haramta shigar motocin haya ga duk wanda ke fama da tari ko mura da atishawa ko wasu cututtuka da ke alaƙa da numfashi a faɗin jihar. Bayanin da ke Bayanin na ɗauke ne cikin wata sanarwa da babban sakataren na ma'aikatar sufuri ta jihar, Ereka Efeke, ya fitar a wani jawabin da ya yi na ƙoƙarin daƙile yaɗuwar cutar a fannin sufuri na jihar. Daga ƙarshe sakataren ya ƙara da cewa ana buƙatar masu motocin haya da su tanadi sabulun wanke hannu gami da ruwa. Ya ƙara da cewa daga yanzu ƙananan motocin haya za su dinga ɗaukan mutane huɗu ne kawai, daga direba sai mutum ɗaya kusa da shi sai kuma mutum biyu a bayansa, yayin da keke napep kuma za su dinga ɗaukan mutane biyu sai direba a gabansa domin tsaftace hannunsu kafin su shiga cikin abin hawan. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku akan lambar waya kamar haka: 08096399266. Ku dakace mu. Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu,
ko sauraron mu a Matashiya Rediyo,
ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta
kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya,
da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya,
ko a Instagram a Mujallar Matashiya,
har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya,
domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta, domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance,
ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road, A nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi watsi da zargin cewa ɗansa ya san yana ɗauke da cutar coronavirus amma ya yi ta yawo yana bazawa mutane. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce babu gaskiya a cikin wannan lamari, domin ɗan nasa ya dawo Najeriya ne a ranar 17 ga wannan watan daga ƙasar Switzerland bayan ya halarci taron kasuwanci a ƙasar Faransa da Switzerland. Sanarwar da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya gabatar ta ce ɗan nasa ya ziyarci Lagos shi kaɗai ba tare da iyalansa ba, inda ya halarci taron mutane shida ya kuma kwana a gidansa kafin da safiya ya hau jirgi zuwa Abuja. A cewar Atiku Abubakar, ɗan nasa yana sanye da ƙyalle. A cewar Atiku Abubakar, ɗan nasa na sanye da ƙyallen da ke rufe fuska domin kariya tun daga dawowa Najeriya, kuma ya shaidawa hukumar yaƙi da cututtuka ranar 18 ga watan cewar ga ƙasashen da ya fito domin a gwada shi. Sanarwar ta ce an yi wa ɗan gwaji ranar 19 ga watan, inda aka gano yana ɗauke da wannan cuta a ranar 20 ga watan, inda ya killace kansa domin kare iyalansa. Tsohon mataimakin shugaban na Najeriya Atiku Abubakar ya ce babu gaskiya ciki. A cewarsa ya halarci sallar Juma'a kuma wani taro har zuwa lokacin da aka ɗauke shi zuwa asibitin Gwagwalada a ranar 20 ga wata, inda aka kulle shi. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta duniya ta ce ta taƙaice wa zirga-zirgar jirage saboda annobar cutar coronavirus da ke yaɗuwa zai haddasa wa Najeriya tafka hasarar sama da naira biliyan 160 tare da rasa guraben ayyukan yi aƙalla 22,200 a fannin sufurin jiragen sama a ƙasar. Hukumar sufurin jirage a sama ta duniya ta koma ƙiyastawa cewa kamfanonin jiragen sama da ke Najeriya za su rasa fasinjojinsu kimanin biliyan 200,200,000 biyo bayan ci gaba da sake tashin jirage zuwa sassan nahiyar Afirka bayan da ƙasashen suka rinƙa ɗaukar matakan ƙarƙame iyakokinsu, ciki har da na sama, domin daƙile yaɗuwar annobar cutar coronavirus da ke barazana ga duniya. Sama da ƙasashe na buƙatar tallafi aƙalla dala biliyan 200 domin ceto su daga durƙushewa. Hukumar ta ce kamfanin jirgin sama da ke nahiyoyin yankin Gabas ta Tsakiya da kuma Afirka ne suka fi buƙatar tallafin, inda aka yi la'akari da tasirin da cutar coronavirus ta janyo asarar miliyoyin kuɗaɗe ta hanyoyin sufurin jiragen sama. Daga ƙetare kuwa, ƙasashe 50 sun killace fiye da mutane biliyan 1 saboda cutar coronavirus. A adadin mutanen da cutar coronavirus ta hallaka ya haura 15,000 a ƙasashe 171 da ta fantsama daidai lokacin da mahukuntan suka tilastawa fiye da mutane biliyan guda zama a gida bayan haramta musu zirga-zirga ƙarƙashin matakan da aka ɗauka don daƙile yaɗuwar cutar ta coronavirus. Yanzu haka adadin waɗanda cutar ta coronavirus ta hallaka ya kai 15,199, yayin da nahiyar Turai ke da adadin mutane 9,087, wanda mafiya yawansu 'yan ƙasar Italiya ne da adadin mutane 5,476, sai ƙasar Spain da ke da mamata 2,182.
Rahotannin sun bayyana cewa cikin sa'o'i 24 an samu ƙaruwar mutane 1,395 da cutar ta coronavirus ta hallaka cikin mutane 172,238 da suka kamu da cutar, a adadin da ke mayar da nahiyar Turai a matsayin mafi yawan masu ɗauke da wannan cuta, haka zalika mafi saurin yaɗuwa. Kawo yanzu fiye da mutane biliyan 1 aka tilastawa zaman gidaje ta hanyar haramta musu zirga-zirga, duk da dai matakin daƙile yaɗuwar cutar. Ƙasashe 50 na duniya da cutar ta tsananta, ciki har da Faransa, Italiya, Argentina da Spain, baya ga California da Amurka, Iran da Iraki da kuma Rwanda. Sai Birtaniya, Colombia, New Zealand da wani ɓangare na India. Can a Spain tuni dai mahukunta suka ƙara adadin kwanaki ci gaba da kulle wasu sassa zuwa nan da ranar 11 ga watan Afrilu mai zuwa, bayan da aka samu hauhawar waɗanda suka kamu da cutar, ciki har da jami'an lafiya 3,910, galibi a birnin Madrid da ke ƙasar Andalus, wato Spaniya. A nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin dukkanin abokan aiki, sai Ahmad Haisam wanda ya sarrafa na'ura. Ni Fatima Abdulhadi Hotoro nake cewa sai an ku.